بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار، أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara jaddada godiya ga Allah mahalicin kowa da komai da ya sake ba mu dama cikin yardarsa da ƙaddarowarsa muka sake haɗuwa a wannan masallacin don ci gaba da karatun da aka saba yi. Muna salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masoya bayan Allah, mune muku gaisuwa ta musulunci, ita ce amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Yau 5 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda shi ma watan Turawa yau 5 gare shi, watan uku, shekara 2025, haka ne ko? Allah ka yi mana mawafaka ga abin da za mu faɗa. Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Allah ya yahe muku kurakuranku. Allah ya biya muku bukatocinku. Allah ran makace ni.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
Dama na ce alaramma ya kwana da wannan ayar, kuma in mun taho mu fara daga gare ta, duk da jiya ya ja tilawa wannan ayar, mun fara bayani sai lokaci ya yi. Allah ya ce wa kadhalika, kama haka ne, anzalnahu hukuman arbiyan ko? Allah ya ce kama haka ne muka saukar da shi wannan alkur'ani mai ɗauke wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan wa sarrafna fihi min alwa'idi la'allahum yattaquna aw yuhdith lahum dhikra. Allah ya ce kama haka ne anzalnahu qur'anan, muka saukar da shi abin karatu, qur'anan abin karatu, kuma abin karatun nan arabiyan, balarabe, da larabci, ba da Hausa ba, ba da Indiyanci ba, ba da Dakkaranci ba, ba da Yarmanci ba, ba da Inyamuranci ba, ba da Igalanci ba, ba da duk wani yare da ka sani a duniya, ba da shi Allah ya saukar da Alkur'ani ba. Ya saukar da Alkur'ani da yare na Larabci, ƙur'anan arabiyan, wa sarrafana fihi min alwa'id. Haka ne ko? Allah ya ce muka ta jujjuya ba da misalai cikin wannan Alkur'ani, wasu na ƙyacewa, wasu na ba da labari, duka dai Allah yake cewa la'allahum yattaquna, ko da su bayi za su ji tsoron Allah ga misallan da muka yi ta bugawa na cikin Alkur'ani na matsaloli daban-daban. La'allahum yattaquna aw yuhdithu lahum dhikra, ko ya zamo tunatarwa gare su. An baki labarin wata ta yi iskanci, ta yi ba daidai ba, ta saba ma Allah, daga ƙarshe Allah ya kama ta. Ki ga in kina da hankali sai ki shiga taitayinki, sai ki gyara ki kamin bala'in ya cimma, kamin bala'in ya cin miki, ko kamin bala'in ya cin muna. To wannan Allah ya ce la'allahum yattaquna, ko da za su tsoron Allah, aw yuhdithu lahum dhikra, ko ya zan tunatarwa ga su bayan Allah. Shi yasa shi Alkur'ani tunatarwa ce. Duk kisoshin da yake badawa da labaran da yake badawa, yana son da ni da ku da masu saurare su yi kallo kallo na tanatsu, su ga waɗanga ga abin da suka yi, Allah ya yi fushi da su har ya yi musu azaba, gashi ya ba mu labari. To in yana aikata wannan sai na daina, in kina yi sai ki daina, in muna yi sai mu daina. Ko kuma a'a, ga wani misali Allah ya bamu na mutanen ƙwarai, mutane na gari, mutane na kirki, sun yi aikin ƙwarai har Allah ya hakaito muna labarin su a cikin Alkur'ani, yayyabe su, ya ce zai ba su aljanna. Da ni da ke da mu gaba ɗai sai mu yi koyi da irin wannan aikin da suka yi. Allah ya yarda da su, Allah ya so su, har ya ba su aljanna. Wannan shine la'allahum yattaquna aw yuhdisu lahum dhikra. To sai mu dawo. Allah ya ce wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan, mun saukar da Alqur'ani da Larabci. Larabcin ga in ba yanzu ba da abin ya dan da canzawa. Har yanzu matsalar na nan ba gushewa ta yi ba. Da yawa wasu sun yi son su iya Turanci da su iya Larabci. Haka ne ko ba haka ba? Kamar yadda na ce nan taron gana mu, masha Allahu barakallah, da za a tare ƙohohin nan ko a ruhe duka a guda ɗaya, a ce duk wadda za ta hitowa in ta taho bakin ƙofa sai ta yi Turanci na minti na saƙon 10, ta yi Larabci na saƙon 7. Kuna fahimtar maganar? Idan baka yi Larabcin saƙon 7 ba kuma mai kyau lahiyayye, za a halbe. Kuna fahimta? Shi dai Turanci na saƙon 10 mahi yawa za a samu za su yi, har dai 'yan ƙanana ƙananan ga za su yi. To amma inda matsalar take, Larabcin nan na saƙon 7, to mahi yawa don halbe mu za a yi. Wai me yasa ne?
Me yasa ba mu iya Larabci ba? Ba a koyon sa iya ne? Yana da wahala iyawa ne? Me ya dalili? Akwai ban takaici, kai musulmi ba ka da littafin da ake tinƙaho da shi a rayuwarka irin Alƙur'ani. Alƙur'anin ga da Larabci aka yi shi, annabin da aka aiko Balarabe ne, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da Larabci ya yi su, malaman da sun kai rubuce-rubuce da Larabci sun kai rubuce-rubuce na littattafan addini don su bayyana mana matsaloli yadda za mu walwalewa da ibadodinmu. Amma za ka ga mutum wai yana ganin ɓata lokaci ne ya je ya koyi Larabci don ya san addininsa, amma ba ɓata lokaci ba ne ya kori Turanci. Za ka ga malam bayan an ɗauki 'yan matasa yanzu waɗanda akwai hali gidansu, bayan an kai su makaranta mai tsada wadda a tam ana iya biyan 300,000, 500,000 a tam, Turanci aka son su iya, Turanci aka son su iya. Bayan sun dawo an ɗauko musu wani mai lesson, me aka son su iya? Turanci. Shi dai babban matsala ce in yaro in yarinya ce ta tashi ta kama Turanci kamar ɗaya aljana, yan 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 yan, shi kenan shi an burge shi, shi buƙata ce ta biya. Amma da za ka taho ka ce mata Larabci, to da ina an samu matsala ce a kai da Allah wannan kayan ustazai na. Ya zama yanzu in kana Larabci can da sai a ɗauke ka ustazu. Malamin da ke karantar da Larabci ko a makaranta ba a ɗaukai da muhimmanci ba, ba a ɗaukai da muhimmanci ba. In ma ya ce mallamin can na annakallahu, wallahi shi na mata haka, wai an rena shi ma, wai annakallahu. Saboda shi qala Allahu qala Rasul yake cewa na'am la bal kaza wa kaza, shi kawai ba kauye ne. Shi son su dinga ce ana cewa yes no go kakkitai kai, shikenan wai an burge shi. Ya za ki san Alkur'ani idan baki san Larabci ba? Shi Ƙur'anin ga duk yadda ki iya, duk yadda ki iya Turanci, ba ki tahowa ki karanta Fatiha da Turanci wurin sallah. Ko yana yiwa? Ke Hausa ki ma da ki iya yanzu ki to ki ce ayan ki ce an ki ce Allahu akbar, ba shi aka bar shiga ba. To in ki to sai ki to da Hausa ki ce Allah mai girma, ba haka nan shi ne Allahu akbar. Ke to sallah sai ki ce Allah mai girma, sai ki riƙe hannunki. Makon ki ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai ki ce godiya ta tabbata ga ubangijin talikai, mai rahama mai jin kai, mai mulki ranar sakamako, kai dai muka bauta ma. Sai a ce wayo a kai ta kware. Kuma wannan abin da ki faɗa duka shine ki faɗa sanda ki faɗa da Larabci. Ki ce Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To me yasa za mu dinga kyamar Larabci mu da 'ya'yanmu? Turanci ma is common. Haɗan jambaro wanda bai tai firamare ba ya iya. Ina fata kun gane, ya iya. Saboda da yawa in ka zauna wuraren da shi ɗaya yaran ka iya ba wani matsala ba ne. Kuma yanzu don ke iya Turanci ba wani jahan ke wani abu na wanda aka cewa wai ke burge ba. Ke yanzu ki taho in kina iya ƙoƙari, bayan turancin da ke riƙa sai ki iya Larabcin ki iyawa mai kyau. Sai an ta inda aka baje kolin Turanci, duk sun gama baje kolin Turanci, kina ji an yi duk an ƙare. Ke an tashe ki in ma wani equation na ko wani abu kawai shikenan. Ki buga musu Turancin, ki buga, ki buga, in ki ƙare sai ki juya harshe kawai shikenan. Sai ki kama na'am, nahmadullah subhanahu wa ta'ala alladhi jama'ana fi hadha al-majtami' al-mubarak alladhi an'ama Allahu alaina bi ukhtina al-karima allati tazawwajat bi kaza wa kaza wa kaza, wa nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'ala al-baraka fi hadhihi az-zawaj wa kaza. Sai kenan kawai ke kare da mutanen banza gaba ɗai. Sai a yi sugun yaushe ta iya mi. Ke ga yanzu ke wuce a ce ba ƙauya, dan abin da su haƙuri da shi ke yi mi. Shikenan dama ai wai yanzu in ka iya Turanci wai shikenan kai ka zan wani abin ƙwarai, baka zan kowa ba, yare ne. Turanci luga ce, luga ce min lughat. Amma mafi darajar luga, luga ta Larabci, saboda da shi aka saukar miki Alqur'ani. Wa kadhalika anzalnahu Qur'anan arabiyyan. Duk yadda ke so baki karatun Qur'ani da Hausarki, dole sai ke yi shi da Larabci, dole. Kuma yadda Larabawan ka waɗe harafin, dole ki waɗe shi haka in kina son ki samu ladar da ake son a samu. Amma yau ina Larabcin da ya kamata mu wa hidima, mu ga mun iya shi don mu samu sauƙin gane addinin mu, yau shi muka mai suwa baya, shi muka mai suwa mi baya. Yau ko boko ka te ka karanci ɓangaren Larabci, to ko mata sai wanda ya hankura naka baka mata. In ka ta ce to mi ka ci mi ka bata. Kun san in kai karatun ɓangaren Larabci ba a kai ka wurin da aka samu kuɗi na swata. Kuna fahimtar maganar? Eh, wala ba a kai ka. Wani da zuwa sai ce to mi kace kana da digiri? Na ƙara digiri. Ce mi kai? Kace mai arbiya ka karanta. Ce ta arbiya karamakallahu, ka taho gidan ga, gidan ga albiya ka karanta. Kai, kun san dai ita arbiya yare ne, Larabci tsantsa ko? To ko Islamic study ka karanta, ai shi da Turanci suka yi. Kuma inda a gane an ci baya, malaman ku na Islamic study mai yawa ba su iya rubuta test na rubutu na Larabci, sai dai su dinga rubuta muku shi da boko ko abin da ya kama da wannan. Ka gane duk banza ta ka bugun banza, banza ka bugun banza. Kana karantar da Islamic study ba ka yi rubuta alhamdulillah da Larabci, ba ka iyawa. To ko shi da Turancin na haka waɗa, za ka yi bayani da Turanci ne, in ka te wani gida korarka suka yi. Ce to kai ba ka zama manaja da wanga da ba ka zama manaja ai. Haba da Allah ina. Ba gidan gaba sai ka ga an kore ka, wai ba a baka matan ma saboda ba Turanci inda aka sata ka koyo ba. An mance da arziki na waye? Wallahi ba ka arziki ba. Nan cikin ku akwai waɗanda ɗiyansu sun ƙare NCE, tana nan ta yi shekara 10 aji tana ɗai, in ma ta yi wari ta yi wari, inda tana ruɓewa ta ruɓe babu. Amma ko waɗa min nan wadda ta haddace Alƙur'ani ta iya kuma bata samu aikin yi ba kuma tana so yanzu, a faɗa min ita, a faɗa min ita. Wadda kun kasan ta haddace Alƙur'ani ta iya shi, wai yanzu tana nan zaune ga banza, sai dai ita abba ta yi. Wallahi sai an isko ta gida da kanta an ce da Allah muna son ki tafi ga makarantar mu ki kama muna. Kuma 'yan makarantun nan gama hujja da waɗanda aka ji da su. Ke ko ya zo 20 gare ki 30 ɗauka suka yi, wasu ko karatun ba su iya ƙwarai ba, ga su na ɗauka su aka yi ana ba su. Ke ko digirin ki har yayi ɗoi, har yayi ɗoi. In kin ji an ce za a ɗauka nan, ke ɗo fayil ke jingina haka, za muna yan tabi, ku te ku yi yan tabin banza, ki dawo shu a hisuwa babu ke. Ashe ƙur'anan ɗin nan arabiyan da Allah ya sauko shi, kakki kyamace shi, ɗaukai rungumai ku iyaya bayin Allah. Fihi baraka, akwai albarka cikinsa. Wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan, da Larabci aka saukar da shi. Da haka mu yi ƙoƙari gwargwado mu fahimci abu wasu kalmomi da za mu iya fahimta addinin mu cikin Larabci, yana da muhimmanci. Allah ka fahimtar da mu. Allah ya ce wa sarrafana fihi min alwa'id. Allah ya ce mun bubbuga, mun jujjuya misalai ciki ne daban-daban. Wani misalin ma ya hanka bai sai ga miyan wani ba sai shi. Kai a naka tunani, shi ko Allah na son ya jayo hankalinka ya nuna maka komi, kamar yadda Allah ke cewa ma faratna fil kitab.
ما فرطنا في الكتاب من شيء.
Allah ce ba abin da muka bari ba mu yi bayani ba a cikin littafi, babu shi cikin Alkur'ani, babu. Sai dai wanda fahimtar ka da ganewar ka bata kai ma ba, sai bata kai ma ba. Akwai wasu misalai guda uku da Allah ya buga cikin Alkur'ani wanda kafirai suka yi ta mamakin to mi a unwanin biga wannan misalin, suna ganin ba komi ba ne. Daga ciki akwai sauro. Sauro Allah ya buga misali da shi a cikin Suratu Baqara. Allah ramma.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها.
Isa.
فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين.
Wama Allah ya buga misali da sauro. Allah ya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah baya jin kunya ya buga misali da sauro ko abin da ma bai kai sauron ba ko abin da fi sauro girma. Sanda Allah ya wanga misali sai kafirai da munafikai suka koma kaji. Tun mi a fa'idar kawo mana sauro, kane mana bayanin sauro, wai an wai Allah buga misali menene menene menene. Allah ce waɗanda suka yi imani sun yadda da abin. Fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, sun yadda da wannan maganar daga ubangijinsu take. Wa amma alladhina kafaru, amma da suka kafirta, fa yaquluna, suna cewa ma za arada Allahu bi hadha mathala, wai me Allah yake nuhi da wanga misali da ya kawo mana na sauro? Yanzu ke kina ganin sauro ba komai ba, kina ganin sauro ba mi ba, to duk duniyar gada kika wa fafa ta kawar da ta saki zan zuwa wurin bokaye da yan cibbo, kina son ki samu duniyar, sauron nan ya hita. Ba duka sauron ba ma, fiffiken sauron gudan ya fita. Ina ganin ko ke ga dai fiffiken sauro kaɗan ne, to fiffiken sauro ya hi duniya a wurin Allah. Fiffiken sauro wagga da ni da ke muka ta fafataka, babu dare babu rana babu wata babu shekara, sai mun tara ta ko da tsiya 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 tsiya. Ta ce ba ka ji kai wani ya ce kawai shi ba matsala, shi dai duniya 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 duniya, duk yadda za a yi a same ta. To fiffiken sauro ya hita daraja. Ina za mu iya gane wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law kanatid dunya ta'dilu janaha ba'ulatin, da duniya ta yi daidai, darajarta ta yi daidai da darajar fiffiken sauro, da daidai suke a daidaita fiffiken sauro da duniya, darajarsu ta zama ɗai. Ma saƙal kafiru min ha shurbata ma'in, ya ce wallahi da kahiri bai samu kurɓin ruwa guda sha a duniya ba. Bayi da yawa sun kafirce saboda ga duniyar. Da Allah ko sauran in abin a kama na baki sa ba 100 ga baki lokaci ɗaya. Ni dai baki na yadda yake ga ina sa 150. Allah ina sa 150. A kamo su ɗaya a mace a ce tura, ina tura 150. To amma fiffiken ɗaya daga cikinsu ya fi duniyar daraja. Ke ga ashe akwai hikimomi, ke kina ganin ba komi ba ne wannan sauran. Yau in Allah ya so yi wa mutanen Sokoto azaba da sauro, sai Allah yi musu azaba da sauro. Kuma sai sauro, in Allah ya ce sauraye ku te ku kashe mutanen Sokoto, wallahi da su za mu mutuwa. Sai Allah ɗaya ya turo su, wasu shiga nan, wasu shiga nan, shi ne ɗan san za a yi kawai shikenan. Kaga dai ana faɗuwa ana mutuwa kawai shikenan. Wa kashe shi sauro, sauro wa sauro. Wannan misali na ɗaya kenan. Wasarrafana fihi min alwa'id. Na biyu arama a suratu hajji Allah ya buga misali ga wayanda ka bautar gumaka, wayanda ba su ji ba su gani, ba san ma ana yi ba, ba su magana, ba su da amfani. Shi ma Allah ya bada irin wannan misalan.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب.
Mu daidai don nan kuma sai Allah ya buga misali da kuje, kuje, kujen gada ki sani, kujen gade kuje.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Na Allah kowa ya kira kowa in dai mutum ne. Allah ya ce duriba mathalun, mun buga wani irin misali, fastami'u lah, ku saurari wannan misalin, saurare mai kyau. Masu bauta ma gumuka, gunkin nan ko dai na ice ko na laka ko na dabino ko zabibi ko abin da ya kama da wannan. Allah ce to mun buga misali kuma ku saurari wannan misalin. Innal ladhina tad'una min dunillah, lalle wa'annan da kuke bauta ma wanda ba Allah ba, koma bayan Allah, lan yakhluqu dhubaban, ba za su iya halatta kuje ba. Kuje, kuje wanga da kika kashewa, ki samo shelters ko in sun yawa sai ki haka fa sai su mutu ki share. Allah sarki, sai ki share, sun dame ki. Allah ya ce to ku masu bauta ma wani Allah nan, kujen da kuke ganin ba komi ba, wa'annan gumukan da kuke bauta ma, lan yakhluqu dhubaban, har abada. Lan ɗin nan ne ba ce, tana nuhin ne ba ga turancin ƙwarai, ba burokalin ba, ne ba lan fil mustaqbal, la yastati'una ba'd wala fil mustaqbal, can ba a taba yi ba kuma ba za a taba yin ba. Lan yakhluqu dhubaban, har abada ba za su iya halitta kuje ba. Ba yanzu an samu ci gaba ba ko na turawa ko ana robot haka kamar mutum yana ayyuka yana komi ko har mace robot ai ko ta taho ta faɗa mata ce I love you, tana faɗa maka haka, ta ɗauko abinci ta baka. Ba don ana yi ba, amma duk ba na ƙwarai ba ne yayi. To ai kuje mana da komi da komi nashi, ba na roba ba, ai kuje mana. Da duk za ku tara likitocin duniya gaba ɗaya da mutanensu da aljannunsu, sai ku ce to mun ga kun ƙware, yanzu kun ƙware ƙwararrin, sai a ce to da Allah muna son ku halatta mana kuje, ku halitto mana kuje. To ba za su iya ba. Bale gunkin da an ka sassaƙo ga ice, bale wanda aka kwaɓa laka aka yi, bale wanda aka daka dabino da sauransu aka haɗa da zuma aka haɗa aka yi shi. Lan yakhluqu dhubaban walau ijtami'u la. Ko da sun tattaru su taru gaba ɗaya su ba za su iya ba. Kun san na taɓa ba ku kissar wani gunki na Sayyidina Umar. Kun san mawadata su komi nasu yana ɗan da bambanci. Gidansu mai kyau, abincinsu mai daɗi, suturarsu mai kyau. Haka dai saboda akwai ni'ima ana san wanda ya kamata. Sai aka yi mai gunki na dabino, aka daka aka haɗa, aka yi mai gunki, aka yi kai, aka yi ido, aka yi hanci, aka yi baki, aka yi hannuwa, aka yi ƙafafu. Shi wanga gunkin da an yi Allah ne in za a tahiya sai a sa Allah a burgame. In an ka sa shi a burgame a rataya a jikka, a rataya a siddin raƙumi. In an ka te an ka tsaya shi aka ɗauko a kai sai a roƙai, ka ba shi kaza, ka ba shi kaza, ka ba shi kaza. Umar ya yi tahiya, tahiya ta yi zahi, abinci ya ƙare, ba a kai inda za ana ba, yunwa ta dame shi. Sai ya tuno yana da Allah cikin jikka. Ya tuno yana da Allah, sai ya ɗauko Allah nan nashi, sai ya kare hannun Allah ne, ya zauna ya ci abi ne sai da ya ƙoshe sha ruwa. Allah ba ne, Allah kaga ta kanka, Allah ga kan ya ga ta kai ne. Kuma wai in ba ɓacewar basira, kai wanga ka kare shi bai hana ka kare shi ba, ka canye shi ka sha ruwa, wai kuma shi zaka zo ka ce ba ni lahiya. Aka ƙara gaba, aka ƙara gaba, yunwa ya koma kada guda. Kai kan da tahiya ta ƙare sai da an kai kusa canye wannan Allah nashi. Da Allah in ba ɓacewar basira, wanda biwa kai ne magani bana iya ma magani. To yana cikin ababen da idan Umar ya tuno sai a gaɗe yana dariya. Yana mi? Yana saman kujera halifa, in ya tuno da wannan tambadat sai ya kyalkace da dariya.
Su ce mi ce wallahi na tuno ta tambada da na yi, wai Allah na nisa cikin jika ni jinwa duk ni kakkare shi ni canye, wai ni kuma wai Allah ne a wurina. Lan yakhluqu dhubaban wala wajtami'u la. Allah ce kai ba su halatta zabi kuje ba, wa in yaslubuhum dhubabu shay yaba yaba kasuwa ce wata special mai yawa, Turawa suna sauka wurin suna sayan kaya. Mai yawa, I'm sorry to say, mai yawa Zabarmawa ne da 'yan Kanawa ka kasuwanci wurin. Akwai 'yan canji gefe, akwai masu kasuwa nan, su kuma kasuwar gumuka ɗaya na a wurin na itace, gumuka ne na itace. In kiga ana share su ana gyara su da wani susu ana gyarewa an samu su mai suna kyalkyali, sai kiga baturiya ta tura dan guntun wando ta ɗauka tana sai tana ita ta sai allanta ta sai gunki. To irin wannan mai da aka shafa musu da zuma da ake shafawa, Allah ya ce da kuje zai zo ya zauna ya hau wannan abin ya lakato wannan, ya ce gunkin ba zai iya hana shi lakato wannan zuma hisha ba. Yanzu ke ma da an mace, ke ma ni da an namiji, ke mu da an mutane, idan kuje ya hau ki in ba ki so ai kina kore shi. To gunki bai iya ko wannan, bai iya mi dan bai da unwani. Wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu, da kuje zai kwato wani abu wurin su ba za su iya bi ne su kwato shi ba. Allah ya ce da ufa talibu kai at-talibu wanda ka nema wal madalubu da wanda aka nema wuri ne duk sun yi rauni. Don Allah kai da kace zaka nemi gunki ya biya ma buƙata, wanda shi kai ne ko kuje ya hau dan man da aka sha mai ba zai iya hana dobo ba. Don Allah kai da shi ai duk kun haɗa rami, an yi haɗuwar guzuma, an yi haɗuwar me, an yi haɗuwar guzuma, uwa kwance ɗiya kwance, dan bai da amfani gunkin. Da ufa talibu wal matalub wa laqad sarrafana fihi min alwa'idi la'allahum yattaquna aw yuhdisu lahum zikra. Allah ran akwai misali guda wanda Allah ya sake ba da irin wannan a sunkin suratul Ankabuti, ya ba mu misali da gizo-gizo. Ka san inda wurin yake bambaro mu.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Wa inna law dala ku bari na tambaye ku, kowa dai ya san gizo-gizo ai, kowa ya san gizo-gizo. To bari muku tambaya, don Allah gidan gizo-gizo yana hana shi yin rana, yana hana haijin sanyi, in iska ya bugo bai shiga gida nai, in ana ruwa yana waje gidan na hana ruwa su shiga. To wai ku yanzu ka tunanin ku miya amfanin wannan gidan gizo-gizon gare shi? Bai da mai maganin zahi, bai mai maganin sanyi, bai mai maganin ruwa, kuma babu sirri ciki. Ko akwai sirri? In ya shiga ba a gani nai, da ka to gashi kwatata gashi nan gaban za, amma gidan na da unwani. Duk ƙwaron da ya taho bai iya shiga wurin nan, nan ya laƙewa. Ƙwaro dai in ya taho nan ya laƙewa, bai shiga. To nan sai Allah ya kawo misali ya ce masalul ladina tad'una min dunillahi, masalul ladina takazu min dunillahi awliya'a. Misalin wa'annan da kuka riƙa majibinta shehinnai masu ceton ku wanda an kace suna da ajirhai 70,000, 70,000. Ko wani ajiru na ɗaukar mutum 70,000, kuma sai ya maya uku a haka yana su mogalin Allah bai gani ba. Allah ce to matsalul ladina takazu min dunillahi, haka ne ko? Awliya'a, wa'annan da kuka riƙa majibinta kuna ganin za su yi muku magani, za su iya ceton ku, za su iya hana ku Allah ya muku azaba. Ko da suna haɗi ai kuna saurare kuna ji. Akwai inda suka cewa ko Allah ya ce ka shiga aljanna in ba so ba sai sun hana, haka sun ka ce, saboda ba san Allah ba.
Allah ba san shi ba. Ai ba Allah ba, ko mala'ika Jibrilu ya ce in shiga aljanna, babu wanda ya sai ce ka in shiga. Wallahi na rance da Allah, ba ai dan mutum da ce bai ai dan mutum din ba, bale Allah. Jibrilu ɗaya ce kai Lawali Adaman ce na mai ce idkhil janna. Ba dan faira kake ba, ko dan kaskantacci kake, baka isa ka ce ma Jibrilu wani abu ba, baka da ma damar da za ka yi magana. Bale wai Allah, wai in Allah ce ka shiga, wai in ba nasu kake ba ce ma Allah ba ka zuwa, bai shiga. Dan ana wasa da Allah subhanahu wataala. Kuma a haka wasu mutane sun yarda da su, sun bi su. Mathalul ladhina takazu min dunillahi awliya, Allah ce ka mathalil ankabut. Yadda gidan gizo gizo bai hana mai ji rana, bai hana mai ji sanyi, bai hana ruwa su duke shi, bai tuwa mai asiri ba, duk abin da yake kana gani. To duk wanda ya riki wani Allah yana bauta masa, haka yake. Shi da gizo gizo ba su da amfani, daidai suke. Shi da gidan gizo gizo duk ɗaya suke. Wannan da kai riƙa bai yi ma maganin komi, bai baka lahiya, bai sa ma ciwo, bai azurta ka, bai tsiyata ka, bai raya ka, bai kashe ka, bai yi ma komi, bai da wuta, bai da aljanna, duk bai da ko guda. Kai da gizo gizo duk ɗaya yanzu. Ka matsalil an kabuti takazat baita. Allah shi da kai ne cewa inna auhanal buyuti, lalle mafi raunin gida a cikin duniya labaitul, yace gidan gizo gizo. Ya yi komi, ai ko bukka ka yi ka shige ba a ganin ka yi, ka samu sirri. In an yi ruwa ba su shiga, in iska ya taho sai dai in zai tashi da ita gaba ɗaya, kana jin dama, ka yi maganin rana. To amma gidan gizo ba haka, gidan gizo gizo ba haka yake ba. Dan haka duk wanda ya riƙe wani Allah ya riƙe banza, ya riƙe banza, ya riƙe banza. Ya ku uwayenmu masu albarka, kowa ya koma ya riƙe Allah, ku dogara ga Allah, ku sake kowa, ku kama Allah, ku sake kowa, ku bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku sake kowa, ku bi umarnin Annabi akan karantarwar magabata. Wannan za ku samu tsira. In ba haka ba, duk wanda kin riƙe ranar kiyama za ku yi tsineneniya da kaskantacce, ku kantar da juna, kuma a ƙarshe Allah ya ce ku wuce jahannama gaba ɗaya babu magani. Wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan wa sarrafna fihi min alwa'id la'allahum yattaquna aw yuhdisu lahum. An rama sai kace ni.
فتعالى الله الملك الحق.
نعم.
ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
Allah ya ce fata'ala Allahul malikul haq. Malikul haq, mai mulki na gaskiya wane ne? Allah. To fata'ala ya ɗaukaka. Mai mulki na gaskiya, mulkin da bai karewa, mulkin da bai da tenuwa, mulkin da ba a anshewa, mai mulkin da in yayi magana ba a isa a ce a'a ba, in yayi hukunci ba a iya jayewa, in ya ce a'a kuma ba a iya tabbatarwa. Allah ɗaya haka. Fata'ala Allahul malikul haq. Duk wanda ba shi ba, duk yadda kika hange nai, yana iya yin abu a dakatar da shi. Yanzu Najeriya wa aka ganin shi na akowa bayarbe ko bayarben can tsoho Tinubu ko ba shi kowa ba? Ai kowa ya san Tinubu, ina ganin haɗiye mu jarirai sun san Tinubu. Dan da suna duk sanda sun kawo mama suna ji ne cike madara ta yi. Yanzu ko in ya kamo, Allah ya sauwaka, sai an yi ta lalabe lalabe, uwan ma bata ƙoshe bale a samu madara mai ƙarfi. Allah ka azurta muka raba mu da ciya. To shi a shugaban ƙasar Najeriya, wallahi akwai abin da yana so bai iya yi ne, dan ko ya taho da shi ba za a bashi goyon baya ba, dole ya hankura. Yana iya yin wasu, amma wasu wallahi ba zai iya ba. Duk mulkin ga kona shi. Ashe ba mulkin ba fata'ala Allahul malikul haqq ba ne. Dan haka yana iya yi a walwale, ko ya hukunci a walwale, ko ya ce zai yi a ce akwai matsala in kai Mr. President, a ce Mr. President akwai matsala ya kai luran nan, zaɓen mu na gaba in mun yi wannan za mu samu matsala, ka a yi. Ya ce ko ya ce to an bari. To banda Allah, fata'ala Allahul malikul haq, mai mulki na gaskiya Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka.
Sai Allah ya ce ma annabinsa sallallahu alaihi wasallam, wala ta'jal bil qur'ani min qabla an yuqda ilayka wahyu. Kada ka yi gaugawa na karɓar ƙur'ani ga bakin Jibrilu alaihi salam gabanin ya gama maka wahayi. Wa qur rabbi zidni. Amma ga addu'ar da Allah ya ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka dinga cewa rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma, Allah ka ƙara min ilimi, Allah ka ƙara min ilimi. Ga laƙanin ilimi masu son ilimi. Wannan laƙani ne mai ƙarhi Allah ya ba annabinsa Muhammad. Ba wani mutum ya zauna ya karanta aya ya yi tunanin tana iya amfani, a'a, Allah ne da kai ne ya ce ka dinga cewa rabbi zidni ilma. Ki yawaita karanta rabbi zidni ilma ko yoshe, ko a samu zuma mai kyau a dinga karantawa so 7 ko 11, a dinga sha ko yoshe. In ta ƙare a samu ki sha ki ba ɗiyanki, ki sha ki ba ɗiyanki. In ke samu ciki yana wata 4 wata 5, ki samu zuma ga mai kyau ki karanta rabbi zidni ilma kafa 7 ko 11, ki dinga cin cibi guda kullun, cibi guda kullun. To in ɗanki ki aihi ɗanki ko ɗiyarki, kake bashi komai, komai kake bashi. Wallahi duk inda ya ce sai ya hice, sai ya zan very talent, very intelligent, zaki. Wa qur rabbi zidni ilma. Wannan aya da Allah ya ce ma annabi wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qur rabbi zidni ilma. Sanda Jibrilu alayhi salam yake zo ma annabi da wahayi, annabi gudun ya manta, mala'ika Jibrilu na faɗa yana faɗa kai ya manta. Mala'ika Jibrilu ya ce alhamdu tun bai gama ba annabi ya ɗauka. Sai Allah ya ce ka daina yin haka. Wala ta'jal bil qur'ani, kada ka yi gaugawa a karatun alqur'anin da aka yi maka, min qablu an yuqda ilayka wahayu, gabanin a gama maka wahayi. Sai Allah ya umarce da cewa in mala'ika Jibril ya taho ya zo yana karanta maka qur'ani to kai shiru. Kamar yanzu yadda yan alaran na karatu ba shiru muka yi ba, to kai shiru sai ya gama gaba ɗaya. Ko da yake gamawa mun riga mun tabbatar ma shi a cikin kwakwalwarka ya tsayu, karantawa ɗaya za ka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina za mu iya gane wannan? Alaran maka dawo suratu qiyama, me Allah yake ce mai?
لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
Sai na Allah ƙara fayyace abubuwan gaba ɗaya, ya ce la tuharrik bihi lisanak, kada ka karkata ka motsa harshenka da alƙur'ani sanda mala'ika Jibril yake kawo maka shi. Lita ajala bi, dan kai gaugawa, kai gaugawa riƙewa, kar ka samu matsala. Allah ce ka baka da matsala. Inna alaina jam'ahu, ai tara shi yana wurin mu, wanda muka ga dama mu bashi sai mu bashi, wanda muka ga dama mu bashi sai mu bashi. Mu muke tara Qur'ani cikin zukatan bayi, cikin kwakwalen bayi. Kada ka damu, kai namu ne, kuma mu adda Qur'anin ga kuma Qur'ani namu na, kuma mu muke tabbatar da shi inda mun kaso. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, karatu ne kuma wurin mu yake, mu kasa iya karatu ne a karance shi, mu adda shi, tara shi wurin mu yake, mu kasa iya karatun. Mi an matsalarka? Fa idza qara'anahu, yayin da Jibrilu yake karatu dai, fattabi qur'ana, ka bari sai ya gama sai ka bi karatun. In ya faɗa sai ya tsaya sai ka faɗa, in ya faɗa sai ya tsaya sai ka faɗa. Fa idza qara'nahu fattabi qur'ana, sai Allah ce thumma inna alaina, sannan faɗa ma ma'ana ta tafsiri ne, bayani ne wurin mu yake. Dan haka kakka damu, ka bari sai Jibrilu ya gama ka yi. Mun riga mun lamunce ma za mu tabbatar ma da alqur'ani. Abinda ɗaya Allah ya neme shi ya ce ka yawaita cewa rabbi zidni ilma. Kuma in an ta cewa rabbi zidni ilma, ka a ce kul, a cire kul, babu kul. Eh, kake to ki ce kul rabbi zidni ilma, a'a ba daidai ki yi ba. Ka san da yawa ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da an ka ce a ce, Sai ka je ya ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Allah ka gafarta mana. To me kawo qalu nan? Qalu wa umarni ne Allah bai umarni ne fi'il amrin ne Allah ba suwa cewa ku ce. To yanzu kai kaga abin da za a cewa inna lillahi wa inna, mi kawo qalu? Iyaka ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan haka ba a cewa qur rabbi zidni, sai dai rabbi zidni ilma, rabbi zidni, rabbi zidni, rabbi zidni. Duk ɗalibin ilimi ya riƙe wannan. Kuma yadda nice nan a yi, kuma in son samu ne, alfijir na hitowa kamin aje sallah asuba ki sha wannan zumat. Kamin aje sallah asuba alfijir ya hito, ki ɗoba cibi ɗaya ki sha, ki ci gaba da yin haka, ki ci gaba, za ki yi mamaki. Eh, za ki ji kwakwalwarki ta koma wata iri, duk abin da an kai za ki ji kina riƙewa take, ke kawo take. To daga nan rabbi zidni ilma, za mu shiga wata kissa ta wani bawan Allah, Adam alaihi salam. Adam alaihi salam, yadda ta kaya zaman shi cikin aljanna. Annabi Adam alaihi salam da Allah ya halice shi, ya halatta mai mata tai, Allah sai ya sa su aljanna. To amma da ya sa su aljanna, ya ba su sharuɗa, ya ba su mi? Ashe ya bayin Allah, komi na da sharaɗi, komi na da mi? Idan ke ya aure, mijinki ya baki sharaɗi, in dai babu saɓan Allah, to ki bi wannan sharaɗin, in dai babu saɓan Allah ciki. Annabi Adam aka ba sharaɗi shi da matarsa, aka ce kaga aljanna gai ce na gani ya Allah. Ya ce duk abin da a cikin mun baka dama ka ci, sai wani icce guda kawai, sai wani icce guda. Shi dai shi wannan ko kusa gare ba mason ka tai bale ka ci kai da matarka. Yanzu don Allah, aljanna fa, duk abin da a cikin aljanna an ka ce an baka dama ka ci, wai ice guda kawai, ai kila in ba dai kaddara ba ko kallo ne bai kamata kai ba. To me an ka rasa cikin aljanna? Don Allah me an ka rasa? To amma kaddara ta riga fata ko? To za mu je da abubuwan sun kasance. Ana ran maka ce mi?
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
Allah ya ce walaqad ahidna ila adama. Adama mace ce halan? Adami, ana cewa adami ismun ne la yansarif. Allah ya ce haƙiƙa ahidina, kalma ahidina ausaina, ausaina, mun yi umarni, mun yi wasiya ga Adam alaihi da shi. Walam najid lahu azma. Fanasiya, sai ya bar alƙawalin da umarnin da muka bashi. Nan fanasiya bayan manta ba ne, taraka ne, ba mantawa ba. Annabi Adam da gangan sun kaci wannan itanya, da gangan, ba mantawa an kai ba. Kakki ce annabi Adam mancewa ya, a'a, nasiya taraka qasadan amdan, yana ɗauka haka. Za mu ji kuma annabi Adam fa nasiya fataraka ma ausaina alaihi, sai ya bar abin da muka yi masa umarni. Walam najid lahu azma, ba mu samu ƙarfin bin umarnin da muka bashi ba, bai ɗau umarnin da muka bashi da ƙarfi ba. Kalmar azam, minti 10 ko, tana nufin a baka umarni ka riƙai da ƙarfi, abin nan da aka ce kakkai kakkai shi, ka ɗaukai da muhimmanci sosai. Allah ce ba mu samu haka ba ga annabi Adam alaihi salam. Ashe wannan ka nuna muna annabi Adam ya kasa haƙuri saboda ƙaddarar da ta gudana gare shi akan kada su ci wannan itanyar, ya kasa haƙuri. Wannan ka nuna muna annabi Adam alaihi salam bai cikin ulul azami, Ai walam najid lahu azma. Sai Allah ya ce wasu ulul azmi su kenan, duk abin da aka ce sun hankura, sun ɗau kwaramniya, amma shi Annabi Adam ya kasa ɗauka wannan kwaramniya. Kuma inda zaki gane shi kwaramniya ta yi, cikin ni'ima yake, cikin aljanna yake, babu duka, babu ɓaci, babu zagi, ga daɗi, ga daɗi, ga daɗi, duk abin da suka so, babu wahala, ba a komi, ba a cehwane, ba a ɗinki, ba a ciyo, ba a rashin lahiya, komi ba a yi, daga shan daɗi sai shan daɗi. Amma ɗan abu guda ya kasa hankuri. Su ko waɗanga a buge su, a duke su, a ɓace su, su yi ni ba su ci ba, su yi ni ba su sha ba, suna cikin wahala, a ba su kashi, amma duka suka yi haƙuri. Wannan ya nuna mana Annabi Adam alaihi salam bai cikin ulul azami, kamar yadda Allah ke cewa guda biyar ɗin nan, ko da wasu malamai suka ce a duka sauran manzanni, amma ulul azami ɗin nan ba musu.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Wayannan ulul azami min rusul guda biyar, wa idh akadna minan nabiyina mithaqahum, sai Allah ya ce wa minka, sallallahu alaihi wasallam, mai gida kenan, wa minka, mun riƙe alƙawali, kai kana ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusul, wa'anda duk abin da muka ce su yi ba su daga ƙafa sai sun aikata. Annabi Muhammad shine na ɗaya. Allah ya ce wa min Nuhin, ko Nuhu alaihi salam, mun sha kissan Nuhu nan. Nuhu ya sha wahala, an ba shi kashi sai ya suma, a kai shi bola a yasuwa, sai asuba, sanyin asuba ya sa ya farfado ya koma, kuma ya jima ya koma ya ma wa'azi. Sai da ya shekara 950 yana wa'azi, amma duka mutanen da ya samu koli ga abin da aka faɗa mutum 80, 80 koli, ta ƙasa aka ce mutum 40, amma duk wahalar da aka bashi ya yi haƙuri. Wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima, Annabi Ibrahim alaihi salam, kai Khalilullah. Wai kun san wani abu? Yana ɗan shekara 40 an kai mai kaciya. Wai mai kaciya da yuka da reza, babu wanda ya mai, ba da yuka an kai ba, ba wani abun yanka an kai ba, kuma shi yawa kai ne, shi yawa kai ne. Kuma kun san yadda aka yi ta? Duci da duci an ka samu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duci da duci ya samo ya aza kawai, ya ɗo duci ya yi mata kaf, saboda Allah ya ce ya yi. Yanzu ke ko ɗan jaririn ki da aka wa in za a yi sai ki ce ban san in kalla, wallahi ba ni san in kalla, sai ka tausayi wata sai ta yi hawaye. Yanzu don Allah ɗan shekara 40, kai Khalilullah. Shi yasa Allah ya bai ce duk abin da ya cika alƙawarin da muka yi masa duk. Wa zai iya yanzu? Wa zai iya? Amma sai dai mu mutu. Aha, sai dai a mutu mallan, akwai wahala. Da yukan ma za a yi wa yara sanda ma aka yi ba su ko kai shekara 40 ba, wani har zawo ya kai tutu. Wayo ni ka bani, na baka mamata, wayo na baka innata, wayo duk gidanmu na ba su. Da yuka na aka yi wa. To ina na duci an ka ce ka sa ka buga ka yanka haka ɗebe ka gyara da duci. Wa minka wa min Nuhim wa Ibrahima wa Musa alaihi salam. O'o, mutumin Fir'auna, ai kun san an sha kwaramniya. Wa Isa bin Maryam, da Isa dan Maryama, an sha kwaramniya. Allah ya ce wa akhadna minhum mithaqan galiza, mun riƙe alƙawli mai ƙarfi mai kaushi tare da su, kuma ba su saba ba. Walaqad ahidna ila Adama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azma. Sai kace mi saura minti na.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى.
To an ce saura minti 3, tana da yan uwa da yawa.
Amma dai bari mu yi abin da ya kamata mu yi. Yanzu Annabi Adam alaihi salam, Allah ya faɗa muna an yi alkawali da shi, amma dai ba a samu cika alkawalin ba. An fahimci wannan maganar? To sai Allah yake ce muna, sanda muka sa Annabi Adam aljanna, mun kira mala'iku don girmamawa da mutuntawa da karramawa da darajantawa. Wa iz qulna ko lil mala'ikati, ka tuna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayin da muka ce ma mala'iku, isjudu li Adama, ku duka ku yi sajada don gaisuwa ga Annabi Adam alaihi salam. Fasajadu, sai mala'iku sun kai sajada, illa Iblisa, sai dai Iblis. Kalmar Iblis, ɗebabben albarka wanda aka nisanta daga rahama, shine Iblis. Illa Iblisa aba, sai Iblis kawai ya ƙiya. To kalmar aba yanzu muna son mu gano, shin shi Iblis yana cikin mala'iki ne ko ba mala'iki ba ne? In dai mala'iki ne, to akwai matsala. Dan Allah ya ce muna la ya'suna Allah.
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Koma Anbiya'i.
لا
La yasbiqunahu bil
لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.
Allah ya maka albarka alaramma, yawa mahaifanka albarka, Allah ya ƙara ma rayuwar mu albarka gaba ɗaya. Mala'iku Allah ya faɗa mana ba su saba ma Allah. Gashi Allah ya ce a duka a gaida Annabi Adam alaihi salam, amma Iblis ya ƙiya. Kenan in Iblis mala'iki ne, kenan magana Allah ba ta tabbato ba. To Iblis ba mala'iki ba ne. Alaramma, ko akwai hujja? To bani.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس.
Sai ka faɗi.
فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو. بئس للظالمين بدلا.
Allah ya maka albarka alaramma. Kai, Qur'ani akwai daɗi. Iblis ba mala'iki ba ne, ba mala'iki ba ne. Shi yasa ya hita daga umarnin da Allah ya bai, duk mala'iku sun yi, amma shi sai ya kiya. Shi na Allah ke ce muna a farkon ayat, wa iz qulna lil mala'ikati, ka tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda muka ce ma mala'iku isjudu li Adama, ku yi sajada ga Adam, fasajadu, suka yi sajada gaba ɗaya, illa Iblisa, sai dai Iblis, kana min aljinni, shi kan ya kasance cikin aljannu. Ashe ba mi ba ne, ba mala'iki ba ne. Fafasaka ai kharaja an da'ati rabbih, sai yayi fasikanci, ya ƙi bin umarnin Ubangiji ne. Fafasaka an amri rabbih. Afatattakhizunahu, Allah ya ce to yanzu ku ɗiyan Adam, ga abin da ya faru ga Adam da Iblis ya ƙi mai sajada, ya ƙi gaisuwa saboda hasada da takabburanci. Yanzu ku ɗiyan wanda ya ƙi babanku, yawa babanku hasada, ya yi ƙiyayya da babanku, afatattakhizunahu, yanzu za ku riƙe shi, wa zurriyatahu, da dangin shaidan da mutane ne, auliya'a, za ku riƙe su majibinta bayan ni ba ni ba, wa hum lakum adu, kuma su makiya ne gare ku. Ku yi haƙuri, kun san cikin mu akwai rundunar shaidan ko babu? Akwai zuriyar shaidan mana. Akwai wanda ba a ganin huskokinsu sai wurin iskanci da ta'addanci. In ana wasu gidi, in bar ta wasu gidi nan bar cika ba. In ana DJ, in ba ta nan DJ bai cika ba. Ita ta iya rawa, ta iya botso, ta iya gwabo, ta iya duk tambadar da aka yi ta iya. Tana yi ana kuwa, tana yi ana mi, ta haɗu da maza 'yan iska tambaɗaɗɗi.
Wani ya taibi in zai danna mata kuɗi sai ya tai ga wajen buraburanta ya danna kuɗi. Wani sai ya zo wurin gabanta ne sai ya aza kuɗi ya danna, sai ya kuwa. Ita ko tana ta hauka, mahaukaciya, kaskantacciya, walakantacciya. A wannan kaga jikokin shedan ne yayi, zuriyar shedan ce. Baki ji kunya ba, al'umma su taru ke ɗaya ka fi tsaranci. Wannan ya nuna ba ki da kirki, ba ki da imani, ba ki jin kunya Allah bale Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokaci akwai aya kusan 5 ƙarƙashin wannan. To shikenan, za mu ɗora gobe in Allah so. Shi dai shaidan yanzu taƙaice abin da muke son ku gano, cikin aljannu yake ba cikin mala'iku yake ba. Shi yasa ya ƙi yin ɗa'a ga umarnin Allah subhanahu wata'ala. An ce sajada sai ya ƙi yin sajada. Don haka shaidan shaidani na, shaidan aljani ne, shaidan ya ƙi umarnin Allah. Ke ko da kin riƙi shaidan masoyi bayan ya ƙi Allahnki, ya ƙi babanki na farko, to ina ganin babu dabbar da ta kai ki zama dabba. Babu. Yau da Allah mutum na ya taho ya kalle ki ya ce ban son innaki, ban son babanki, don Allah ke me ya kamata ki yi? Ki so shi? So ne zaki? Sai ki ce mai ni ko duk duniya babu wanda nika so he da kai. Don Allah ka zaki cewa? Sai ki ce ba ka son innata? Eh. Ba ka son babana? Ce ta. Ya ce to in faɗa ma wani abu, ni kuma duk duniyar ga mutane da aljannu babu huskar da ban son in gani a duniya in ba huskar ka ba. Ita a sakamakon abin da ya faɗa. Amma an kito ki ce to ni ko baka so su ba, ni mi ruwana, ni dai ina son ka. A dabba ko dabba jaka ko jaka ta gida. Allah kai muna mawafaka. Za mu sha karatu gobe insha Allah. Za mu yi yadda ta kaya bi izinillahi. Allah ya gafarta muku, Allah ya muku albarka, Allah ya biya muku bukatocinku, Allah ya so ku ya sa a so ku, Allah ya taimake ku, Allah ya zama muku gata, ya yi muku kariya da makiya da mahasada. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.